Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Su zo su musulunta. Su nawa ne? Su biyu ne ko? To su zo kusa. Su yi haka da hannunsu. Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kuka faɗa kun ce kun yarda tun daga zuciyarku har bakinku, kun yarda Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi mu, shi yayi kowa da kowa, shi kaɗai ne Ubangijinmu da muke bauta masa. Ko kun ce kun yarda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kun ce kuma kun tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa. Allah ya yi Annabi Isa wani mutum ne mai yawan daraja, Allah ya ba shi girma, ya sa shi daga cikin manyan bayinsa, amma ya yi shi aya yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya yi Adam ba uwar ba uban, ya yi Hawwa'u babu uwa, mu kuma yi mana da uwa da uba. Kun yarda da abin da kuka faɗa? Kun yarda ko? Ku ce alhamdulillah. Kun zama musulmi daga yau, za ku riƙe bakin ku har rana ta faɗi ku sha ruwa, ku yi niyya za mu ƙarasa wannan azumi da ku. Akwai sallah biyar kullum, za a koya muku yadda za ku yi sallah. Yanzu za ku je ku yi wanka kamun ku soma sallah. Wannan irin wanka da za ku yi idan jinin haila ya zo muku, akwai wani jini da yake zuwa wurin mata kowane wata, yawancin jini in ya zo ba a sallah sai an gama wannan jinin, sannan a yi wanka a yi sallah, ba a kuma kwana da miji akan wannan jinin. Muna yi muku murna kun zo musulmi, alhamdulillah. Kuma irin wannan wanka in kun kwanta da mazan ku sai kun yi wannan irin wanka sannan ku yi sallah. Akwai sallah biyar, Allah ba ku dukiya ku yi zakka, Allah ba ku dama ku je ku yi haji. Yau duk abin da yake haramun ne wajen musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duka musulmi baya yi, kuma ya ba ku yi. Muna muku murna. Me sunan ɗayar? Former name?
Eliza.
Eliza. Yanzu wani suna take so na musulmi? Binta Fatimatu Binta. Ɗayar kuma me sunanta da? Kristi. To yanzu sunan ki me kike so na musulunci?
Khadija.
Khadija, madalla. Kai su wajen mu a ba su a tamfa su biyu. Muna muku murna. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. قل يا رسول الله يا ودنيا إن جاء الله إن ربي الله أبنجينا يبسط الرزق شيكي شمفد أرزقي liman ya sha ga duk wanda ya ga dama min ibadihi a cikin bayinsa, wa ya qadiru lahu shi ke ganin daman kuma ya talauta wanda ya ga daman talautarwa. An faɗi wannan magana an maimaita a kusa ta farkon nan saboda kafiran da suka ce nanu aksar amwalan wa auladan ma nanu mu'azzabin, mu ke da mulki, mu ke da dukiya, mu ke da ƴaƴa, saboda haka kamar yadda muke daraja a duniya in lahiran ta zama gaskiya ma ko a can ma mu ne wani abu.
Allah ce a'a, da dukiya da 'ya'ya da mulki baya nuna cewa mutum ya zama makusacin Allah, a'a, sai dai imani da kyakkyawan aiki. Sannan aka dawo da wannan aka ce to saboda kada mutane masu imani masu kyakkyawan aiki su karai, watakila su kuma in an ba su mulki, an ba su dukiya, an ba su 'ya'ya, a ce iyakar rabon su kenan. A'a, Allah ganin damansa yana shimfiɗa arziki wanda ya ga dama a cikin bayinsa, kuma ya matsa wanda ya ga dama matsa, dukkan ikonsa ne, la yusalu amma yaf'alu, shi Allah ba a tambayansa. Wa ma anfaqtum min shay'in, ya ku mu'minai masu dukiya, wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka bayar na kuɗi kuka ce saboda Allah, fa huwa yukhlifu, Allah zai mayar muku, zai ba ku mai. Wa shi Allah khairur raziqina, dukkan masu ba da wani abu to Allah ya fi su bayarwa, don masu bayarwa ma cikin na Allah suke ɗiba suna ba wa mutane. Saboda haka Allah inda waɗansu masu ba waɗansu mutane wani abu ma, idan mutane sun kafirce wa Allah saboda suna tsoron iyayen gijinsu za su hana musu jari, za su hana musu abinci, za su hana musu tsayawa siyasa, to ai Allah shine mai bayarwa. Saboda haka Allah shi ke bayarwa, duk wanda ya samu Allah shi ke bashi. Kada mutum ya ƙi Allah saboda wani zai bashi abu, idan ya rabu da in ya rabu da wancan ya rabu da alheri kenan, ba haka ba ne. Allah shi ke yalwata wa wanda ya ga dama, ya matsa wanda ya ga dama a cikin bayansa a ganin damansa. Inna Allah wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka bayar sadaka saboda Allah, fa huwa yukhlifu, Allah zai musanya muku ya ba ku mai. Duk abin da ka bayar saboda Allah, in ka ba da ɗaya Allah zai baka 10, har darajar ka ta hau daga ɗaya sai a baka 700. Na farko man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Na biyu kuwa Allah zai ninka maka fiye da haka, 700 ma zai baka akan guda ɗaya. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Gero ma in ka shuka shi wurin taki ko gona mai kyau, in kara guda ɗaya ya tsiro zai haifi ‘ya'ya ta hannun dama ‘ya'ya uku, ta hannun hagun ‘ya'ya uku, sai karayen su tashi zama kara guda bakwai. Kowane kara sai ya ba da zanganniya, kowace zanganniya Allah ya buga mata gwanjo ta kawo ƙwaya ɗari ɗari. Kaga ka shuka ƙwaya ɗaya kenan ka samu 700, balle ni in ji Allah. To saboda haka masu dukiya ku yi ta aiki saboda Allah, kuma ku ji tsoron riya, ku ji tsoron riya. Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Kullum Allah na da mala'iku, in gari ya waye ko da safe ko da yamma, kullum suna nan, ɗaya yana gabar ɗaya yana yamma. Ɗaya na ce Allahumma a'di munfiqan khalafan, ɗaya kuma ce Allahumma a'di mumsikan talafan. Mai ba da sadaka Allah kai masa mai, wanda kuma yake hana sadaka Allah ka riƙe dukiya ka hana shi. Saboda haka yi yin sadaka, duk abin da ka ba saboda Allah, Allah zai ninka maka shi fiye da 700 ma har ya kai miliyan 2. Amma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah shine fiyayyen mai arzuktawa.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Ran da za mu tashi kafirai wanda suka bauta wa dodanni ko kuma suka bauta wa aljannu. Akwai larabawan da suke bauta aljannu, suna kiran aljannu wai mala'iku ne, wai Allah ne. Wajalu bainahu wa bainal jinnati nasaban wala yaqalu jinnatu innahum lamuhdarun. Wa yaj'aluna lillahi albanati subhana wa lahum ma yashtahun. To masu bautan wani Allah duk ranar lahira za a tashe su. In dodanni ne na ƙasa sai a tambaye su, a antum azlaltum ibadi ha'ula'i yamhum dallu sabil? Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Sai a tambaye dodanni ce ga waɗannan mutane sun ko suka bauta ba su bauta mini ba, ko suka bauta ba su bauta, ku ne kuka bar da su? Ce a mu ka ba mu san komi ba, ma kanu iyana ya buduna, ba su bauta mana, mu ba su abin da suke yi ba, mu kai ne Ubangijinmu. Sannan sai a kira Annabi Isa a tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Annabi Isa, kai ne ka gaya wa Nasara su mai da kai Allah ko dan Allah, su mai da uwarka Allah? Ubangiji sai Annabi Isa sai ce subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ma qultu lahu illa ma amartani bihi an ubudu rabbi wa rabbakum, in kuntu qultu faqad alimta. Allah, in na faɗa ma ka sani, in ban faɗa ma ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub.
Kai ne ka san abin da yake ɓoye, in na faɗa ka sani, in ban faɗa ma ka sani, kai ka san abin da yake ɓoye. Amma ni abin da na sani, wanda kace in gaya musu shi na gaya musu. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an ubudu Allah rabbi wa rabbakum. Nace su bauta Allah Ubangiji na ubangijin su, abin da na faɗa kenan. Ni ban ce ni Allah ne ko dan Allah ne ba, ya Allah Ubangiji ce shikenan. Hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Kai Isa mai gaskiya ne, gaskiyarka ta fishe ka. To sai a kira mala'iku a ce akwai larabawan da suke bauta muku, su ce ku ƴaƴan Allah ne, suna bauta muku. Lil mala'ikat a haula iyyakum kanu ya'budun, waɗannan mutane ku suke bautawa, su waɗannan larabawa da suke bauta mala'iku suna ce ku ƴaƴan Allah ne, ku ne abun bautawansu. Sai su ce a'a, subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna jinna aktharuhum bihim mu'minun. A'a, Allah Ubangiji kai ne Ubangijinmu, aljannu dai suke bauta, da yake muna da kama, shi aljani ba a ganin sa, mala'ika ba a ganin sa, sai dai shi mala'ika bawan Allah ne daga cikin manyan bayin Allah, baya sabon Allah. Aljani ko wani kafiri ne, wani shaidani, wani musulmi, shaidanu kuma shaidanu ne gaba ɗaya. To saboda haka kamannin da suke gani suna tsammanin mu suke bauta, aljannu suke bautawa. To daga nan sai a kowanne dai duk wanda aka bauta wani Allah sai an kira shi ya barranta, ya ce a'a, a'a, ma kanu iyana ya'buduna, ba su bauta mana ba, ba su bauta mana ba. Sannan daga baya sai a yi hukunci, a tura kafirai wuta, a tura dodanni wuta, da su da dodanni duk aka yi su wuta, amma banda Isa, banda mala'iku, banda Uzairu, banda duk wanda aka bauta wani Allah, in mutum ne musulmin kirki ne banda shi, amma duk sauran dodanni da su duk gabaki ɗaya za a kai su wuta.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, mu ma kai ne Ubangijinmu, yaya za mu yarda wani abu ya bauta mana? Bal kanu ya'buduna aljinna, aljanu dai suke bauta ba mu ba, mu ina za su sadu da mu su ga mu har su bauta mana. Aktsaruhum bihim mu'minuna, yawancin sun yi imani da aljannu ne, aljannu suna kawo musu, suna biya musu buƙata. Su Allah kira su, ya ma'sharal jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru dhaykum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. Sai kira aljannu a ce ku kuma aljannu kun ɓadda mutane. Sai ce ya Allah Ubangiji, gaskiya kowa ya ji daɗin kowa da mu da su, mu suna bauta mana suna girmama muna jin daɗi, su ko muna biya musu buƙata suna jin daɗi. Allah ce to shikenan, shari'a ta ƙare, duk ku tafi wuta, da wanda aka bautawa din da wanda bai bauta wani Allah duka. Bal kanu ya'buduna jinna, aljanu suke bautawa, aksaru yawancin su mu'minuna bihim, sun yi imani da aljannun ne su suke bautawa.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. Sai Ubangiji ce fal yawma, yau dai kam da dodannin ƙasa da dodannin sama, su ne masu bautan taurari da wata, mutanen Yaman kenan, da kuma masu bautan ƙatti. Wato ma'anan bautan ƙatti, kana da mai gidanka baya son sallah, saboda kana son zaman lafiya da shi sai ka bar sallah, ko kuma kai zaka ɗauko masa mummunan abu ka kawo masa, kuma ka san abun ba kyau, saboda ya ji daɗi ya riƙe ka, shi zaka ke ɗauko masa mummunan abu, ko matan banza ko giya ko wani abu. To kana bauta masa, kana musulmi, to kai ya zama Ubangijinka, ya zama dodonka, tunda ya hana maka bautan Allah, tunda ya sa ka sabon Allah, ya zame dodonka wannan katon da kake bautawa. Ko ko yana baka wani abu kana sha, hankalinka yana buguwa, kana biya masa buƙata, duk da ya zama dodonka. To waɗannan duk za a tara su gabaki ɗaya ce Fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darran. Yau kam waɗanda aka bauta musu wani Allah, dodanni na ƙasa ko dodanni na mutane ko aljannu, to yau kan ba wani wanda ya sai amfani wani da komai. Naf'an bai iya jawo masa alheri yau, wala darran bai iya ije masa sharri yau. Ga kunan shi kenan yau sai abin da Allah ya yi da ku. La yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darran. Wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu gaya wannan, Allah bai ce wa naqulu lahum ba, domin ya ce naqulu lahum mala'iku za su shiga ciki, Annabi Isa zai shigo ciki. Sai ce wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu gaya wa azzalumai. Annabi Isa bai zalunci ba, mala'iku ba su yi zalunci ba. Saboda haka sai aka ce wanda suka yi zalunci, wanda suka yadda aka bauta musu, da wanda kuma suka yadda suka bauta wani Allah, su ne azzalumai. Inna shirka la zulmun azim. Wa naqulu lil ladzina zalamu, sai mu gaya waɗannan azzalumai, zuqu azaban nari allati kuntum biha tukazzibun. Ku ɗanɗana azabar wutan nan da kuke ƙaryatawa. Kun ce ba a tashin kiyama, gashi an yi tashin kiyama. Kun ce ai muku azaba da wuta, ƙarya ne, to gashi za muku azaba da wuta din.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم فقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. Su waɗannan kafirai, idan an karanta musu, su waɗannan kafirai, in an karanta musu ayoyinmu Alƙur'ani, kafiran Makka kenan da sauran kafiran duniya, idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an karanta musu ayoyinmu an yi bayani, qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum, sai su nuna ce wannan annabi in zamanin annabawa ne, wannan mutum ne, wani mutum ne abin da yake so ya tsare ku, ya raba ku da abin da iyayenku suke bautawa na dodanni. In haza ma haza illa rajulun, wannan mutum ne kawai, yuridu an yasuddakum, yana so ya tsare ku, ya raba ku, amma kana ya budu aba'ukum, barin abin da iyayenku suke bautawa. Wa qalu ma hadha illa ifkun muftara. Wa qalu, sai kace wannan ba komai ba ne illa ifkun, sai ƙarya, muftaran wanda aka yanka. Wa qala allazina kafaru, sai kafiran da har yanzu suka ce in haza, wannan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, sai dai kawai tatsuniyoyi ne ake karanta muku irin na mutan da. To wannan zamanin manzon Allah kenan, kafirai suke cewa wannan ba komai ba ne, wani mutum ne kawai ya zo yana so ya raba ku da abin da za iyayenku suke bautawa, ƙarya ne kawai. Wato wannan bai zama komai ba sai sihiri wanda na karance-karancen mutan da na tatsuniyoyi. Kuma wajen malamai ko magada annabawa shi ma haka waɗansu za su tace, kar ku yadda abinda muka tashi muka tarar iyaye da kakannin nan, kar ku yadda ku rabu da shi, kar ku yadda ku rabu da, kar wani ya kawo muku wani abun da ba ku sani ba. Ta abun da ba ku sani ba, in alheri ne ku karɓa mana. Duk abubuwan da aka kawo mana nan, su motocin nan, su telefon ɗin nan, su talabijin, su satellite, su aina, duk ai iyayenmu da kakanninmu ba su da shi. Tun da ke alheri ne gashi mun karɓa muna yi. Duk abin da aka maka in alheri ne ka yadda ka yi, in sharri ne kuma ka rabu da shi. Amma cewa kar ka yadda da shi, baka gada ba, iyaye da kakannu ba su da shi. Dukkan mun nan ba wanda za a bashi mota ya ce ubansa bai taɓa yin mota ba, kakansa bai taɓa yin mota, shi ba ruwansa da mota, ba wanda zai yi hakan nan. Ba kuma wanda za a bashi mota garin mu ba hanyar mota, ni ba zan karɓa ba. In alheri ya zo maka ka karɓa kurum. Ba babban alheri a duniya kaman a gyara maka zuciyarka da istighfari, a gyara halinka tsakaninka da shiga fadan manzon Allah da yawan salatin annabi, a gyara maka imaninka da yawan faɗin la ilaha illallah. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, Ku riƙa sabanta imaninku da yawan faɗin la ilaha illallah. Ku riƙa sabanta imaninku da yawan faɗin la ilaha illallah. To in an kawo maka irin waɗannan abubuwa, wani ya ce rabu da su, kawai sihiri ne ko ko ƙarya ce ko ko babule ne, a'a, ka duba ka kai amfani da hankalinka. Ya kamata mutane su riƙa yin adalci. Mutane su riƙa yin adalci. Adalcin da za su yi, idan wani ya zo yana wa'azi ko ya zo yana tafsiri, sai aka ji ya zagi Shehu Dan Hodi, ya ce masa kafiri ne, ya yi Kadiriya, ko ya zagi Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadir, ya ce kafirai ne sun yi ɗariƙa. Da a samu wani mai adalci ya tashi ya tsaya ce, malam, ka haddace Qur'ani? Ya ce, eh, na haddace. Hadisi 100,000 nawa ka haddace? In ya ce ai ko 10,000. To malam, ka yi haƙuri, Allah ya ce fa kulli zi ilmin alim, komai iliminka waɗansu sun fi ka ilimi, abin da kake faɗan nan iliminka ne bai kai ba kenan, kai haƙuri, in kana zagin manyan bayin Allah kar ka ƙara zuwa mana a nan. Haka ya kamata a yi adalci. Amma a bar jahilai suna zagin Sidi Abdul Qadir, suna zagin Shehu Dan Fodiyo, suna zagin manyan waliyai, suna kafirta musu, jahilai ne kuma san komai ba, sai dai kawai warka an rubuta an ba su zagi sun koya suna zagi. Don Allah riƙa yin adalci don mu samu zaman lafiya. Ubangiji ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda ya gaba da waliyina na sanar da shi akwai yaƙi. Ko mutane za su jawo muku yaƙi da Amerika ne fa, ai ba kyau, balle ja muku yaƙi da Allah. Matukan makocinka yana yaƙi da Allah fa, kai ma wani abu zai shafe ka. Wa qalu ma hadha illa ifkun muftara, wannan ba komai ba ne sai yanke ne, ƙarya ce kawai, muftaran wanda aka yanka. Wa qala allazina kafaru, sai kafirai suka ce in hadha, wannan bai zama komai ba illa asadiru, sai dai. Wa qala allazina kafaru lil lamma ja'ahum, kafirai da suka ji wannan gaskiya da ta zo musu, ita ce Alqur'ani da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi annabi din, da gaskiya ta zo musu, suka ce wannan asadirul awwalina, wato in hadha illa sihrun mubin, suka ce da Alqur'anin sihiri ne, manzon Allah su ce mai sihiri ne, wato sihiri ne a bayyane, wai Muhammadu sihiri yake yi sallallahu alaihi wasallam.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. Ubangiji ya ce, to wai su Qurayshawa ina suka samo sanin gaskiya da ƙarya? Mai sanin gaskiya da ƙarya sai malami wanda ya yi karatu. Mun taɓa ba su waɗansu littattafai ne suka karanta balle suka san ƙarya da gaskiya, har su gane abin da ka zo da shi nan ƙarya ne, ifkun muftaran, ƙarya ne kawai aka yanka, ƙarya ne aka yanka, alhali ko ga gaskiya a fili ta zo musu daga Allah. Wa ma atayna min kutubin yadrusunaha, ba mu taɓa ba su wasu littattafai suka karanta kamun ka zo da Alƙur'ani ba. Wa ma atayna min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilayhim qablaka min nazir, ko mu aiko wani manzo kamun ka zo balle manzon ya zo ya karantar da su sun san ƙarya sun san gaskiya. To saboda haka jahili shi bai san ƙarya ba, bai san gaskiya ba, ya kamata ya nemi malami ya sanar da shi menene ƙarya menene gaskiya. Idan malaman sun rikitar da shi, to sai ya nemi ya yi amfani da hankalinsa. Amfani da hankalinka, dukkan mutumin Najeriya mai shekara 55, idan malami ne na musulunci, to gaskiya ne malamin ɗariƙa ne ya karantar da shi Ƙur'ani, malamin ɗariƙa ne ya karantar da shi ilimi, duk inda yake, inda a Najeriya yake, inda ya kai shekara 55, to inda an ce malami na musulunci, to malamin ɗariƙa ne ya karantar da shi Ƙur'ani, malamin ɗariƙa ne ya karantar da shi sauran ilimin addini. In ma dai karatun nan nasa ya samu ko a Sokoto, ko a Gwandu, ko a Kano, ko a Zaria, ko a Katsina, ko a Borno, ko a Bauchi, ko a Adamawa, ko a Gombe, tsakankanin nan da ya samo ilimin, ko a Bidda, ko Ilori. To waɗannan wuraren dukkan malaman su ƴan ɗariƙa ne, dukkan su malaman su tun tashin abun ƴan ɗariƙa ne har yanzu ɗin nan kuma ƴan ɗariƙa ne, ko dai Tijjaniya ko Kadiriya. Amma ba wani malamin musulunci da zai ce shi malamin musulunci a Najeriya amma ba wurin malamin ɗariƙa ya karatu ba. To yanzu da yamma aka ce karatu duk waɗannan kafirai ne, duk malaman da suka wuce nan kafirai, kai har da Shehu Dan Fodiyon nasu ma, kai har da Sidi Abdul Qadir nasu ma, kai har da Shehu Tijjani ma nasu. A rediyo na ji da kunnen nan nawa an kawo wani karatu daga Jos fa, daga Jos aka kawo tafsirin, ba daga Gwandu ko Kano ko Zaria ko Kano ko abin, daga Jos aka ɗauko tafsirin da aka sa Wajen mushrikai, mushrikai ce Latu da Uzza, Tijani da Abdulkadiri. Kaji wai su ne dodanni, amma fa daga Jos aka ɗauko karatu. Jama'a, don Allah riƙa yin adalci. Ari wa ma atainahum wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir. Ba mu taba aiko wani manzo kamun ka zo ba ya Rasulullahi. Saboda haka ne a gaba yake ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna. Mun aiko ka ne don ka zo kai wa'azi wa mutanen da iyayensu ba su taba ganin manzo ba. Ai ba wani manzon da ya taba zuwa Makka, rabansu da manzo shekara da shekaru ɗaruruka ba su ga manzo ba. Kai ne farkon manzonsu bayan fatara doguwa ta tsakanin Annabi Isa da kai sallallahu alaihi wasallam wajen shekara 500 da wani abu sallallahu alaihi wasallam. Ma arsalna qablaka min nazir.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. وكذب الذين من قبلهم, kafiran da suka riga mutanen Makka, Qurayshawa da Adawa da Samudawa da Ashabu Laika da sauran kafirai da Fir'auna misali, sun ƙaryata manzanni na. Su wa'annan ƴan cakwal mutanen Makka ko ushurin ushurin wa'ancan kafiran ba su kai ba. In sun yi hoɓɓasa za su tara sojoji, da kyar suke haɗa soja 1000, da kyar a haɗa da wasu sojoji dubban ɗaruruka su Fir'auna. Wa kazzaba allazina min qablihim, kafiran da suka riga su kazzaba sun ƙaryata manzanni. Wa ma balagu mi'shara ma atainahum, su Quraysha ba su kai ma ushurin ushurin waɗancan kafirai ba abin da aka ba su, amma ai na halakar da su, bale ƴan waɗannan ƴan kaɗan. Fa kazzabu rusuli, sun ƙaryata manzanni na, fa kaifa kana nakir, yaya ka gani abin da naki ya same su, ai ya same su.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. يا رسول الله, ka ce musu ku tattaro, zan muku wa'azi, zan gaya muku magana guda ɗaya tak. Maganar guda ɗaya, an taqumu lillahi, ku tashi tsaye, ku tsaya saboda Allah, ku kama gaskiya, ku kama gaskiya. Kun san Muhammadun nan a cikinku ya girma, shekararsa 40 bai taɓa cewa kowa komi ba. Kuma shekarunsa na 40 ɗin nan, duk garin nan ku da kan kun ce ya fi kowa amana, ya fi kowa kirki, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa cika alkawari, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa taimako. Muhammadun nan yana kama da mahaukaci? Za ku ce ma wai yana da hauka, maganar hauka yake. Kun taɓa ganin mai hauka irin wannan? An taqumu lillahi masna furade, wato ko ku biyu biyu ko ku ɗaya ɗaya, in shawara za ku yi da jama'a, ku yi shawara ku tabbatar cewa Muhammadu nan fa mai hankali ne, ya fi kowa hankali, mai kirki ne, ya fi kowa kirki, mai gaskiya ne, ya fi kowa gaskiya. In mutum ɗaya ne ma ya tunani shi da kansa, ya san Muhammadu nan ya fi kowa hankali, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa amana, ya fi kowa kirki. Kenan in Muhammadu ya kawo labarin, ai labari ya zama gaskiya, tunda yake shi mai gaskiya ne. Dama gaskiya bakin mai gaskiya ake jinsa. Shi Muhammadu nan ai duk mai hankali ba zai ce mahaukaci ne ba, sallallahu alaihi wasallam. An taqumu lillahi masna furade summa tatafakkaru, ku yi tunani mana, ma bi sahibikum min jinna, mutumin kun nan ko wani abu mai kama da aljani bai tare da shi, ko wani abu mai kama da aljani bai tare da shi. Ku ne kuke kiransa aminu, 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 amintacce. Duk garin nan kun ce ba kamarsa a amana, ba kamarsa a kirki, ba kamarsa a hankali. Farkon da aka yi masa wahayi da Allah ce maka, da ya ce masa wa anzir ashirataka laqrabin, kai wa wa'azi wa danginka mafiya kusa, mafiya kusa ce daga gare ka. Sai ya je ya hau Safa, sai da ya hau Safa yana kira, Ya bani Abdul Muttalib, ya bani Abdi Manafin, ya bani Hashim, yayi ta kira, yayi ta kira, lafiya, lafiya, ai Muhammadu ne yake kira, lafiya, ai Muhammadu ne yake kira. Nan da nan aka yi taru, aka taru, aka taru, da aka taru, ya ce yanzu idan na ce muku na ga wani yaƙi ya tinkaro garin nan, gashi har ya iso gindin dutsen nan, za ku ƙaryata ni? Suka ce, ai tun da kake ba mu taɓa jin kayi ƙarya balle mu ce ƙarya kake nan ta farko. Tun da kake ma jarrabna alaikal kaziba, tun da kake ba mu taɓa ji wani ya ce Muhammadu yayi ƙarya ba. Saboda haka duk abin da ka faɗa mana mun tabbata gaskiya, tun da baka taɓa yin ƙarya ba. Haka ne? Eh, haka ne. To ni ɗin nan Allah ne ya aiko ni, ya aiko ni in zo in muku gargaɗi, ku bar bin dodo, ku bi shi. In ba ku bi shi ba, to akwai azaba, inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ka san idan da babba cikin wuri wanda yake ganin mai maganan nan kamar ɗa yake gare shi, sai Abu Lahabi ya ɗaga hannu ya ce, "Tabban laka, alihaza da'autana?" Sai ya faɗi mummunan magana, tabban laka, wai halaka ta tabbata ga mutum an gaya masa haka. Don wannan ne ka kira mu? Mu ne za a ba mu tsoro da sojoji, ba mu da ƴan Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu ma kasaba.
Wancan girman kai ne, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqqi wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila. To wa'annan saboda girman kansu ne yasa suke kin ayoyin Allah, suke kafircewa Allah. In an karanta musu aya, kaman an toshe kunnen su ba sa ji. Amma waɗannan da an tuna musu Allah, an tuna musu ayoyin Allah, sai su faɗi suna wa Allah sujjada. Ba sa nuna girman kai su muminai.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Bayan an karanta musu ayoyin Allah, sun ji tsoron Allah, sun faɗi suna masu tasbihi wa Allah, suna masu godiyan Allah, suna sujada. Tatajafa junubuhum anil madaji, mutane ne wanda masu tashi daga shimfiɗarsu su ta yin ƙiyamun laili da daddare. Tatajafa wato junubuhum, haƙarƙarinsu, tatajafa tana yin jafa'i wa shimfiɗa, wato ga shimfiɗa mai kyau, amma haƙarƙari sai mai da jafa'i wa shimfiɗar ya komo yana sallah a ƙasa. To sun rabu da wurin kwanciyarsu, sun dawo suna ta sallah, dare ya yi, kowa yana kwance yana hutawa, su ko sun rabu da shimfiɗarsu, sun kau da jikinsu daga shimfiɗarsu, sun koma suna sallah da daddare. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. To wannan Allah da yake mai yalwar rahama ne, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha la yadkhuluha illa man at'ama at'ama wa afsha salama wa salla fan nasu niyam. Ba wanda zai shiga wannan irin aljanna sai mutumin da yake ta ciyar da miskinai abinci, sai mutumin da yake gaida mutane, salamu alaikum, salamu alaikum, yawan gaida mutane, kowa tsakaninsa da murmushi da gaida mutane, sai kuma wanda yake sallah mutane suna bacci. To sai wani da ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya mutumin da ba iya yin qiyamul laili fa? Ce, to ai lokacin da kake sallah da asuba ai kafirai suna bacci, lokacin sallar isha ai kafirai suna bacci. Kaga har irin ragwaye an shigar da mu kenan a cikin wanda in baka samu tashi da daddaren ma kayi qiyamul laili ba, shikenan. Tsakanin magariba an ce akwai wasu sahabbai idan an yi sallar magariba sai su zauna suna hira har lokacin isha'i, waɗansu kuma su yi ta sallah, su yi ta sallah kamun sallar isha, lokacin isha'i ya zo. To an ce su aka yaba da wannan irin aya, amma dai ayar gamammiya ce, ta fi magana da wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Masu barin gadajensu da katifunsu suna yin qiyamul laili su aka yaba. In kuma da yake Allah yalwar rahama ne, in kai sallar isha'in ka sami ɗan nafilan da kai komi ƙanƙantarsa, To har sai Allah ya sa a rubuta maka kayi qiyamul laili din kenan, saboda kana da niyyan kayi, baka samu dama ba, amma kayi gwargwadon yadda ka samu. Daga yin sallar magariba kayi nafilfili, daga yin sallar isha'i kayi nafilfili. To ko da da daddare baka samu ka tashi kayi nafila ba, kana daga cikin waɗannan ta tajafi junubuhum anil madaji din. Domin kowa in yayi sallar magariba, yayi sallar farilla, zai koma ne kwanta yana jiran sallar isha'i. Kaga bai raba jikinsa, bai raba haƙarƙarinsa da shimfiɗa ba kenan. Wani ko da yayi sallar farilla ta isha'i ba zai yi wani waɗansu nafilfili sai ya kwanta, kaga bai raba jikinsa da shimfiɗar ba kenan. Haka kuma wani na bai tashi ya je masallaci ba, daga ya tashi daga ɗakinsa ya yi sallah sai ya kwanta, bai je sallan jam'i ba, shi ma wannan bai raba haƙarƙarinsa da shimfiɗa ɗin ba kenan. To saboda haka ai ta ƙoƙari dai, manzo Allah ya dubi ɗan uwan matarsa, sahabinsa, ɗan sahabinsa Abdullahi ɗan Umaru. Annabi ya ce wannan Abdullahi yana daga cikin mutanen kirki daga cikin al'umman nan. Abdullahi ɗan Umaru daga cikin mutanen kirki cikin al'umman nan, sai dai ba ya sallan dare. Yace daga rannan ban daina sallan dare ba, tun daga rannan da annabi ce ni mutumin kirki ne cikin wannan al'umma, sai dai ba na yin sallan dare. To daga rannan ba na bari sallan dare. Saboda haka ana son dai mutum ya zama, Ubangiji yakan kwaɗaitar da mu, ya kwaɗaitar da mutane shiga ɗariƙun waliyai, amma ce ba dole ba. Yace wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka safe da yamma. Wa min al-layli fasjud lahu, in dare ya kuma kai qiyamul layli, wa sabbihu laylan tawila, musamman dare irin na hunturu mai tsawon nan, kai ta tasbihi, kai ta sallah, kai talla. Inna haula yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Duk waɗanda suka karɓi wannan umarni ba na karɓan ɗariƙun zikiri da yin ƙiyamun layli da daddare, abin da ya hana su, yuhibbuna al-ajilata, suna son duniya ne, son duniya ne kawai hana su. Za ga mutane suna mitin da daddare tun daga cin abincin isha'i har ƙarfe 3, har 3:30 suna mitin, amma ba za su yi nafila ƙiyamun laili ba, amma suna yin mitin akan abin da ya shafi su, ko na siyasa, ko na security, ko na wani abu. Za su awa 8 suna mitin da daddare, amma ba samu an yi ƙiyamun laili ba, saboda yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Sun bar wata rana mai wuya, mai wahala, mai nauyi, mai wuya irin wannan rana ta mutuwa, sun mance da ita, tana nan ko kusa da su, kwana ne kawai bai ƙare ba da sai ranar ta kama su. Inna hadhihi tazkira, Allah ce wannan fa wa'azi ne muku tun daga farkon sura da nake ce muku, inna labrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, ayna yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira, yufuna bin nazari. Har kawo nan na kwadaitar da ku ne muku kowane irin wa'azi. Inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Saura wanda ya ga dama ya ɗauki hanya har zuwa ga Allah Ubangiji, hanyar zikiri kenan, ɗariƙar kenan. To Allah ce sai kana so. To Allah ce ga abu in kai zai so ka, inna la yuhibbu tawwabina, ga abu in kai shi Allah zai baka babban rabo. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna, ku zikiri mai yawa ku zama babban rabo. Amma Allah ce sai fa kana so. To da Allah ka so mana, tunda Allah zai so ka za ka samu babban rabo, ko ba zai gagare ka ba, kai mana. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna nan suna ta roƙon Allah, Allah, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kiyaye mu wuta, Allah ka ba mu yardarka, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kiyaye mu wuta, Allah ka ba mu yardarka. Addu'a kenan, khawfan tsoron azabar Allah, wa tama'an da kuma kwaɗayin samun rahamar Allah da samun yardan Allah. Domin da farko mutum zai nemi Allah ya kiyaye shi azabar wuta ya ba shi aljanna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daga nan kuma sai ya wuce wurin ya komo yana roƙon Allah yardan Allah. Ya hawa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibadi. Kamar yadda aka ce yardan Allah ta fi aljanna daɗi, sai ga yana ta neman aljanna, yana ta neman Allah ka kiyaye mu saƙonka, Allah ka kiyaye mu saƙonka, Allah ka ba mu yardarka, Allah ka kiyaye mu saƙonka, Allah ka ba mu yardarka. A maimakon da yana ce Allah ka kiyaye mu wuta ka ba mu aljanna, yanzu yana ce Allah ka kiyaye mu saƙonka ka ba mu yardarka. Khawfan tsoron saba wa Allah, wa ɗama'an da neman yardan Allah, khawfan tsoron azabar Allah, wa ɗama'an da neman aljannar Allah, kowa da matakin da yake kai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ko suna ciyarwa daga cikin abin da muka ba su. Saboda haka ne ake ba da rai da farko, wato rai gaba ke ɗaya Allah ne ya baka, ka ba da shi saboda Allah. Yana ce Yana ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minu billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabili amwalikum wa anfusikum. Yadda zaka bayar dukiyarka saboda Allah, ranka ma ka bayar shi saboda Allah. Wa inna yunfiqun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Babu wata rai wanda ta san abin da Allah ya ɓoye wa ɗan aljanna na kayan jin daɗi, na kayan jin daɗi, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khadara ala qalbi basharin qattu. Abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarin abun ba, abun bai taba faɗuwa cikin zuciyar wani daga cikin bayin Allah. Duk wannan abubuwa ma tashtahi lanfusu wa talazzu al-ayun, abin da rai take so da abin da ido yake so ya gani yana cikin aljanna fiye da yadda abin da ido bai taɓa ganin irinsa ba, kunne bai taɓa jin irinsa ba, bai taɓa faɗuwa cikin zuciyar mutum ba. Duk Allah ya ajiye bayinsa masu shiga aljanna, Allah ya tsaya da mu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yun. Babu wata rai da san iyakan abin da Allah ya ajiye bayinsa salihai na kayan jin daɗi, jaza'an saboda sakamakon bima kanu ya'maluna, abin da suka aikata, sakamakon abin da suka aikata. An sha faɗa kullum, wato wannan ana kiransa bisadul hikimati. Duk inda aka ce jaza'an bima kanu ya'maluna, za a sa mutane aljanna sakamakon aikinsu, za a sa mutane wuta sakamakon mugun aikinsu. Duk wannan ana kiransa bisadul hikima, wato magana da harshen shari'a kenan, ba magana da harshen haƙiƙa ba. Amma magana da harshen haƙiƙa, ma ta sha'u illa insha Allah, ba ka da wani abin da kake da iko ka yi tunani ko ka faɗa ko ka aikata. Wannan shine bisadul mashi'a kenan. Da za a nuna kanu ya'malun, Allah ya ajiye min a cikin aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kunni bai taɓa jin labarinsa ba, bai taɓa faɗuwa cikin zuciyar ɗan adam ba. A wani lokaci nake tafsiri na yi wani kwatance, nace yanzu misali da kamar shekara 70 da suka wuce, mutanen ƙauye masu kwana a gidan kara ko gidan zana ana karanta musu ƙur'ani suna ji, ko suna karanta ƙur'ani suna jin ladan kayan lahira da yadda lahira take da komai. To yanzu haka misali a ce sun tafi ne sun yi bacci irin na Ashabul Kahfi, masu gidan kara, masu gidan zana, masu gidan ganye, a ce bacci suka yi ba mutuwa ba, bacci irin na Ashabul Kahfi, a ɗauke su kawai kar a farkar da su sai sun je Hilton Noga, kuma a fitar da duk mutanen da suke ciki mata, a ɗauko wasu mata kyawawa daga ƙasashen waje wajen Pakistan, a yi musu ado, a tada mutum ya dawo cikin hankalin sai kaga nan gidanka kenan, duk nan bari mu yawo da kai, an yawo da shi, ga samari an musu ado, ga ɗan mata irin na Pakistan an musu ado, a yawo da shi cikin Hilton Noga, a ce duk gidanka ne kai kadai ce. Sadaqallahu alazim, Allah ya yi gaskiya, mun zo aljanna. Sai ce haza ma wa dar Rahman wa sadaqal mursal, Allah ya yi gaskiya, mun zo aljanna. Ina wannan ne aljanna kenan, domin an nuna masa abin da idon wani bai taɓa gani ba, kunnen wani bai taɓa ji ba, irin wannan gidan bai taɓa faɗuwa cikin zuciyar masu kwana cikin gidan kara ba. Ya zo ya gani. To saboda haka aljanna haka take, wato duk abin da ka gani na duniya an kawo shi ne talle na lahira. In kayan jin daɗi ne an kawo maka ne ka taɓa, sai ka taɓa Allah ya maka ka ji akwai daɗi, ya ce akwai daɗi Allah, alhamdulillah akwai daɗi. Eh, to wannan fa na baka samfur ne, akwai na gaskiya a gaba, ga takardun application ka cika form, ka yi aiki ka samu na gaskiya, ka samu na gaskiya. In ko ka ɗauki wannan takardu da na kawo maka samfur kamar na a bango, to shi kenan kai iyakan jin daɗin ka kenan. In ko an baka talauci ko ciwo ko baƙin ciki damuwa, sai Allah ce ka ji ba daɗi, eh, to ka nisanci ba daɗin lahira. Kaga wannan ba daɗin da yake samun ka a fili ne fa yake samun ka, in ciwo ne, in baƙin ciki ne, in talauci ne, a fili ne fa. Ga lahira na cikin wuta za ka ji wannan. Maza maza ka nisanci da ka ji wannan ma ɗan ƙarami kenan ba daɗi, to ka nisanci babban.
To kullum bashiran wa naziran ne. In an ba mutum jin daɗi an masa albishir akwai daɗi ga wanda shi wannan. In an nuna masa mai muni to an masa wani an ba shi tsoro akwai mummuna a gaba kar yadda in jefa kansa cikin muni. Malamai suna cewa in an ga kyakkyawan mutum sai a yi masa wa'azi ce kaga Allah ya yi ka da kyau don Allah kar ka sabi Allah balle Allah ya ɓata fuskar ka lahira jefa ka wuta. Munan mutum ce kaga Allah ya kaga da muni to maza ka kyakkyawan aiki fuskar ka ta kyau a lahira ka wani kyakkyawan mutum a lahira. Wannan duka komai wa'azi ne na Allah. Ya ne ya kan yayi sakamakon aikin su.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Shin wanda ya zo mumini aka shirya masa ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khata wala qalbi basharin qattu, yadda hadisin Abu Hurairah ya faɗa, yadda wannan aya ta faɗa, ya yi daidai da mutumin da zai je ya maraice gaban Allah, Allah ya ce masa ba komawa duniya, ka zo lahira kenan, a cikin wuta zaka dawwama, ni ba zan karyata kaina kana kafiri in sa ka aljanna ba. To yau wanda ya zo mumini aka shirya masa wannan irin aljanna da wanda ya zo kafiri ya shiga wuta ta zama daidai? Ai ba za su zama daidai ba. Ubangiji dama yana faɗa kullum yana cewa su afanit al muslimina kal mujrimi na mai da mutanen kirki kan miyagun mutane, ai ba za haka ba. Miyagun mutane sun yi mugun aiki a kai su mugun gida, mutanen kirki sun yi kyakkyawan aiki a kai su kyakkyawan gida. A waman kana mu'minan kaman kana fasika la yastawi. Wanda ya zama mumini ya yi daidai da wanda ya zama fasiki. Fasiki a nan an ɗauki fasiki na ƙololuwa ne, fasiki hawa uku ne, azzalimi hawa uku ne, mujrimi hawa uku ne. In an ce fasiki to lamba na ɗaya shine kafiri, domin ko in yi har yanzu wuce fasiki ba, fa fasaka ne min rabbi, shi iblis ma fasiki ne. To kaga fasikanci ya kai kokowa kenan, ba fasikancin da fi wannan. To akwai fasikanci na tsakiya, shine mutumin da ya rabu da manya-manyan kaba'iru amma yana yin waɗansu. Misali baya neman mata, baya shan giya, baya sata, amma yana yin raɗe-raɗen mutane, yana ɓata sunayen mutane, yana ƙazafi wa mutane, wannan ma fasiki ne. Amma da ya haɗa da neman mata da shan giya da sata, ya haɗa da haɗa wuri da girman kai da ƙazafi wa mutane, amma musulmi ne, to ya zama matsakaicin fasiki kenan. Ko wanda ya kare kansa daga manyan fasikanci yana yin makimanta, to shine ƙaramin fasiki. Kuma Ubangiji yana cewa summa awrasna kitaba allazina istafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Mutane waɗanda Allah ya zaɓe su ya ba su alqur'ani, mu jama'ar annabi kenan, musamman ma mahaddata, to sun kasu kashi uku. Akwai wanda suka zalunci kansu, akwai wanda suke matsakaita, ba yabo ba fallasa, matsakaita ne. Akwai ko wanda suke sabiqun bil khairati, wanda da aka ce as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun, da aka ce sabiqu ku rige rige ku rige rige, sai suka zama su ne sun gaba. To su ne wanda suke Allah ya kusatar da su zuwa fadarsa. Misalin zalimin nafsihi, na taɓa da wannan misali a baya, kamar mutane ne a ba su buhu a zubar da kuɗin Najeriya a gaban shi, kowa ya cika buhu. Shi kenan ga naira 5, takardar naira 5 5, ga naira 10 10, ga naira 20 20, ga naira 50 50, ga naira 100 100, ga naira 200, ga naira 500 500. To wani kan sai ya rasa ta 500 ɗin yake ɗaukan ta 200, sai ya rasa ta 500 yake ɗaukan ta 200. Wannan kuma ya fi sanin naira 5 ɗin da naira 10 da naira 20 su yake ta ɗauka. To mutumin da yake ɗaukar naira 20 zuwa naira 100, to shine matsakaicin mutum. Mutumin da shi ba zai ɗauki naira 100 ba sai ya rasa 200, ba zai ɗauki 100 ba sai ya rasa 500, to shine sabiqun bil khairati. To sai suka cika buhunan su, kowa buhun sa ya cika. Mai yawancin kuɗin da ya ɗiba naira 5 ne, da kyar ake samun naira 10 da naira 20, da mai yawancin kuɗinsa naira 20 ne da kyar ake samun naira 100, da mutumin da yawancin kuɗinsa naira 500 ne da kyar ake samun naira 200 ko 100, Kowa ya cika buhunsa, wane ne ya cuci kansa? Kuma naira biyar biyar ya zalunci kansa, ya cika buhu amma kuɗi kaɗan. Akwai wanda ba ya yawa fallasa, wanda ya ɗauki matsakaicin nan, amma wanda ya ɗauki na saman ne shi ne sabiqun bil khairati, as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wanda suka maza maza. To duk masu sukan zikirin nan ba san zikirin ba ne, ba sai wurin da za su ji daɗin zikiri ba, ba san zikiri ya san amfani sa ba, tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathiran wa sabbihu bukratan wa asilan. Ya ku mu'minai, ku yi Allah zikiri zikiri mai yawa, ku zan tasbihi safe da yamma. Ba ya ayyuhan nasu yake ba, ya ayyuhal ladina amanu. Ka san amanu zababbun musulmi kenan fa amanu. Yanzu an zo wurin mun nan inda muke zaune a nan, aka ce an yi gwanjon wani kamfanin da ake sai da shi miliyan 500, amma yanzu an sallama miliyan 200. A cikin masallacin nan ba wanda zai zuwa nake tsammani, kuma ɗan Najeriya za su biya da irin waɗannan ba sa zuwa irin wannan wurin. To saboda haka in ake ya ayyuhal ladina amanu, to waɗansu mutane ne daban ake kira cikin musulmi, ba dukkan mutane ba. Ya ayyuhan nasu mu dura bugu ake cewa ya ku mutane ku bauta Allah, amma uzkurullah ko sallu alaihi, sai ya ayyuhal ladina amanu. Sai zaɓaɓɓun bayin Allah ne Allah yake ba su salatin annabi da yawa, yake ba su zikirin Allah da yawa, kamar misalin da muka yi wanda ya wuce. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yun afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa amilus salihati wa
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa. Amma alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, kamar da aka ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa. Wanda suka yarda da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, waɗannan kan jannatul ma'awa, aljannan dawwama, lahum ta tabbata gare su. Nuzulan shine masaukin kayan gara na masauki da za a fara yi musu kenan. Wato aljanna ce za a ba su, wato kayan sauka na baƙi, amma makomarsu wajen Allah. Wato za a baka aljanna ne kamar an maka bakunta, kayan sauka ne wannan kan tukuna. Nuzulan bima kanu ya'malu, wato kayan sauka ne a ba su aljanna, amma babban abin da za a ba su shine zuwa wajen Allah. Lillazina ahsanu husna wa ziyada nuzulan, kamar yadda in kawo bako ka masa ruwan sha, ka kawo masa fanta, ka kawo masa wani abu da wanda ake gabatarwa na barka da zuwa, barka da zuwa, to shine nuzulan. A nuna masa inda zai huta kamun a kai shi masauki, a kawo abincin gaskiya. Nuzulan bima kanu ya'maluna, wato za a saukar da su a musu kyakkyawan masauki na garan baki da ake cewa.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
أما الذين فسقوا مأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Kaji dai abin da za a yi wa wanda ya imani ne kyakkyawan aiki. Ya kai mai jin wannan karatu, kai imani ke kyakkyawan aiki don ka samu kyakkyawan masauki a wurin Allah. Wa amma allazina fasaqu, amma wanda suka bar hanyar Allah, suka kafirce ko suka fasikance, fa ma'awahum nar, magana ɗaya kawai, makoma su wuta. Kullama aradu, wato za a sa su wutan fa a daddaure za a kai su wutan, a daddaure, a ɗaure za a kai su wuta, kamar yadda ayoyi suke faɗa kullum. Fa ma yamutu kitabu shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat al-qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah sai khuzuhu fa ghullu, ku kama shi. Kaji kukan da suke, wayo mulki na ya tafi a banza, dukiya ta ta tafi a banza.
Allah ce khuzu, ku kama shi, fa gullu, ku daure shi, thumma al-jahim sallu, kuma fi silsilatin zar'a sab'una zira'an fasluku, ku daure shi da sasari mai sabi 70. To a daure mutum a jefa shi a wuta, abincinsa wuta, laysa lahum ta'amun illa min dari, abin shansa wuta, lahum sharabun min hamimin azabun alim ma kanu yakfurun, shimfiɗarsa wuta, murfinsa wuta, lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim ghawash. Saboda haka jama'a mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Kullum aradu yakhruju minha u'idu fiha, ko da yaushe suka yi yunkuri suna neman fita sai a sa guduma a buge ko ma dai a mai da mu cikin wutar. An yakhruju min u'idu fiha wa qila, sai a ce musu zuqu azaban nar, ku ɗanɗani azabar wuta, allazi kuntum bihi tukazzibun, wanda kuka sha ƙaryatawa ɗin nan, ku ɗanɗani azabar wutan da kuke ƙaryatawa ɗin nan dai. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu.
A madadin da ya ce a gidan rediyon tarayyar Najeriya zuwa gare ta bayan gaisuwa tare da fatan alheri, ina fata malam zai taimake ni, yarinya ta ce faɗa ta danganta da halin yanzu, ko ya ka taimake ni da wata addu'a da zan yi gari ko kuma wani addu'a Allah sa inganta.
Allah dawo da ita lafiya lau, Allah dawo da ita lafiya lau, Allah dawo da ita lafiya lau. Kun da kila qadim, qadim, Allah dawo da ita lafiya lau. Barka nan sallallahu.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mu ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu, Allah ji kanmu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malaman malaman mu, Allah ya saka shi wurin mu da alheri, albarka ne sallallahu alaihi wa sallama. Allah ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, Allah kiyaye musulmi a duk duniya, Allah kiyaye musulmi a Najeriya, Allah ɗaukaka musulunci, Allah karya kafirci, Allah taimaki masu taimakon musulunci, Allah karya masu taimakon kafirci, albarka ne sallallahu alaihi wa sallam. Allah kiyaye mu, Allah ya zauna lafiya, albarka ne sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Bismillahir rahmanir rahim. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.